الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في ذي نظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Talata, 28 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Mayu, watan biyar kenan a miladiya, shekara ta 2024, cikin wannan mu'ujiza ta Sayyidina Rasulullah wadda muke duba ta a wannan halka. Muna cikin Suratul Baqara, kuma muna cikin ayoyi waɗanda suke kawo hukunce-hukunce musamman na harkar zamantakewar auratayya tsakanin miji da mata, dangane da kada a cuci kowane ɓangare. Shari'a tana jan hankalin musamman mazaje, mazaje, saboda matayen a hannun su suke. Akan iya samu mataye su cutar da maza, su cutar da maza, to amma su maza an ba su kirari ake su masu ƙarfi ne, masu haƙuri ne. To da yawa tun da mace a ƙarƙashin miji take, ita ake ganin wato za a iya cutarwa, kuma abubuwa suna wakana kamar yadda Alƙur'ani yake magana. A tun daga kan waɗanda suka yi wa matayensu ila'i cewa sun rantse ba za su kusace su ba, sai shari'a ta ba su wata 4. Duk yadda za a yi su dawo, su warware rantsuwarsu, su yi kafara rantsuwa, su kula matayensu a wata 4. Idan ko ba haka ba, shari'a sai ta ɗau hukunci ta ma raba auren. Idan kuma sun yi niyyar saki ne tun a cikin zuciyarsu, Allah ya nuna cewa shi ba mai ji ne kuma masani ne. Sannan ya faɗi hukuncin da mataye waɗanda aka saki waɗanna kwanaki za su yi adadin al'adarsu. Mun yi bayanai a karatuka da suka gabata, musamman karatun da ya gabata, wanda daga shi sai wannan darasi, ya ce su mataye za su zauna wato har jinainaki guda uku ko tsarki uku. Waɗannan mata normal kenan. Akwai iddan mace wadda aka sake ta wasu suna yin al'ada, za ta yi jini uku, wato tsarki uku. Idan kuma ita wadda aka saka ɗin tsohuwa ce ba ta al'ada, to ita wata 3 za ta yi, ba maganar jini za a jira ba. Haka ita ma al'adar ƙaramar yarinya da aka saka wadda ba ta al'ada. Amma ita al'adar mai ciki kuwa ta haifi abin da yake cikinta. Duk karatu ya gabata akan wannan, saboda hukunce-hukunce ne. Sannan wannan aya da za mu tashi a kanta tana magana a kan shi saki ɗin. Saki nawa ake yi a shari'a wanda za a iya dawowa? Akwai saki raja'i, akwai saki ba'ini, akwai saki batti. Saki raja'i, saki wanda aka yi shi ƙasa da uku, sakin da yake ƙasa da uku saki ne raja'i, matuƙar ba kul'i aka yi ba. Kul'i mace ta ba da wani abu ta fanshi kanta shine kul'i. Sannan idan saki ya zama ba'ini, sakin da yake raja'i ne, saki ɗaya ko saki biyu, amma har an gama idda. Idan an gama idda, to wannan saki ne ba'ini, ya yi nesa, sai an sake sabon ɗaura aure, tunda an riga an gama idda. Saki batti kuwa shi za mu tashi a kansa cikin doka. Idan mutum ya saki mace saki uku, wannan Shari'a za ta gaya mata bai halatta ta dawo hannunta ba har sai ta auri wani miji na daban. Akwai kuma sakin da ake yin sa na li'ani, wannan kuma ba magana aure ma gaba ɗaya har abada. Dan li'ani ne, mace ta zo da ciki, miji ya inkarin wannan ciki, ce ba nasa ba ne, ta za a je kotu da rantse da Allah cewa yana da gaskiya, ba cikinsa ba ne, shi bai yarda da cikin ba, ba nasa ba ne. Ya rantse da Allah sau huɗu, kuma a ta biyar ɗin ya gaya wa Allah cewa idan har ƙarya yake yi, to Allah ya tsine masa, sai ya gayyato tsinuwar Allah da kansa. Eh, sai alƙali ya kira mata kuma sai kin ji ya rantse har sau huɗu, kuma ya ce a ta biyar Allah ya tsine masa in ƙarya yake. Ke ne za ki ce alƙali kan da daɗe ko ala gafarta malam, cikinsa ne, cikinsa ne, na rantse. Ita mata rantse sau huɗu, sai in ƙarya ne masa Allah ya fishi da ni. Sannan sai a raba aure kawai, ɗa ba nasa ba ne, ne ɗanta ne kenan. Wannan kuma ko nan gaba ya ce zai dawo, babu dawowa a cikin zamantakewar saboda an samu wannan mushajara. Wannan dai aya da za mu tashi 229, sai Allah ya ce:
الطلاق مرتان.
Saki sau biyu ne. Wannan at-talaqu marratani, an samu saɓani idan a kalma ɗaya aka yi saki biyu, saki biyun ne ko ba sai an yi saki ɗaya an dawo a sake saki ɗaya ya zama biyu, ko kuma saki uku ɗin ma a kalma ɗaya, mutum ya tsalle ɗaya ya faɗa rijiya, iyaye dubu bai fito ba, sai saki uku a kalma ɗaya. To shi kenan saki uku ne gaba ɗaya. To akwai maganganun malamai da yawa, amma da yake ba littafin tafsiri ne a nan ba, mashahuriyar amsa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne, musamman mu da muke bibiya, muke ratayu a cikin mazhabar Malikiya da kuma maganganu na manyan sahabbai, ko tun a zamanin manzo Allah yana cewa ina raye za a dinga wasa da littafin Allah, a ce an yi saki uku a kalma ɗaya, ina raye? To bayan wafatin manzo Allah sai na Umar ya ce to tun mutumin da yake so ya wasa da littafin Allah ya kuskure ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, ta saku. To can annabi yana faɗa da raina za a dinga wasa da Alƙur'ani. Sai na Umar sai ya ɗora, inda su masu fushi ne da fushin manzo Allah. Kuma magana sai na Umar a barkar ɓaci a cikin shari'a. Akwai ayoyi ma wanda sai na Umar ra'ayin abu yayi, Allah ya ce an zartar da jikin azal, haka yake kuma ga sana a cikin Alƙur'ani, muwafaqatu Umar kenan. Ko kuma hadisin da manzo Allah yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, na hore ku da bin sunnata da bin tafarkin hanyar al-khulafa'ir rashidin din. Sai na Umar yana cikin su. Saboda haka shi sa abu ya zama mashahuri, saki uku a kalma ɗaya saki ne. Kada wani ya ce ya ji wata fatawa a gurin wani malami, ina ba da amsa ne da abin da malamai na suke kai. Saki uku a kalma ɗaya saki, amma idan saki ɗaya ne a iya komawa, ko tana cikin idda ba ta gama ba, wannan ba sai da sabon ɗaura aure ba. In saki biyu ne a iya komawa in tana cikin idda ba ta sake ɗaura aure ba. Amma in ta gama idda, kamar yadda muka yi magana, dan sake sabon ɗaura aure. Shine Allah ya ce assalamu saki ne marata ne, saki biyu ne kaɗai. Na uku in ta tafi ba da dawowa, sai ta auri miji daban, sai ta yi sabon aure sahihi kuma lafiyayyen mutum wanda ya tara da ita ingantacciyar tarawa, sannan ta halatta da wanda ya sake ta. Kuma idan ya haɗa baki da wanda zai aure ta, ya ba shi kuɗi, Je ya auri wannan mata dan yana tsoron kada wani ya aure ta cikin fitowa. To ko da wannan mutum da aka ɗau hayar ta aka ba shi kuɗi ya sako ta, bata halatta ga wanda ya sake ta a farko ɗin ba, bata halatta ba. Amma in ita ce sai auren kisan wuta, wannan shari'a ta kalle ta mai laifi ita, amma hakan ya halatta ta ga mijin da take so ta koma hannunsa. Ita dai ta yi laifi, ta yi yaudara, amma ta halatta ga mijin da ya sake ta sake uku. To a talaku maratan shine daga nan sai Allah yake honu fa imsakun. To kai ka yi sake biyu, in za ka riƙe ka riƙe, dan in ka sake yi to ta fita. Shine fa imsakun, riƙewa bi ma'arufin da kyakkyawan zama, ko kuma a sarraha mata.
أو تسريح
Shine sarrahawa, at-tasrih, tasrihu mai sinu kenan, sarrahawa, sauwaƙewa, bi san da kyakkyawan rabuwa. Ka yi saki biyu, to shari'a ta ce kai har tara, ko dai ka riƙe ko ku rabu, rabuwa mai kyau.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا.
Baya halatta ga mutumin da ya auri mace ya tara da ita, ko nawa ya bata na sadaki, kuma sun rabu, wai ce dole sai an biya shi sadakinsa. Sai ka ji daɗi da ita, bai halatta ba. Da yawa na ga mutane suna zalunci, wai su auri mace sai rabu su wai sai an biya sadaki. Kai baka tara da ita ba, zina kai da ita, aure ne, ta ci sadakinta. Shi sa za ka yi maroƙa ma hannu zan aure Allah sa su ce sadakinta. In dai an tara da ita, ta ci sadakinta. Ba a ba mutum sadakinsa. In ka ga inda za a ba mutum sadakinsa, sai dai ita ce take ba ta yi, ta dinga tawaye, ta dinga bore, ba ta yi, ta haifar da matsala. To nan kana da ikon ka ce kai ba za ka yi da ta, saboda a yanzu ba ka da kuɗin aure, da kyar ma kai wannan ɗin, da ka kai wannan ta hango wani. To lallai a nan sai ta fanki kanta, ta fanki kanta a kul'i, a je a biya shi kuɗinsa. Kuma ba mamaki sun yi shekara 10 tare, yanzu ta hango wanda ya fi shi ya bushe mata kunne, ko a makaranta ko a asibiti ko a wani guri, kawai ta haɗa wanda ya mata famfo, duk ana samun haka. Sai ina yake ne tana gurin wani talaka kala kala. To ai ya buluniya ne, ga kyakkyawa, ki kashe auren ki zan aure ki. Ta zo ta inda ta shiga wasan take fita ba. Cin mutunci, jinkirin girki, kin yadda, ta dinga haifar da kazanta. Wata ma ta kagara a rabu, ta zagi uwar mutum, ta zagi ubansa, sai kaza, dole rai ya ɓaci. Ashe akwai wani mugu a ƙarƙashin ƙasa ne ke zige ta. To a nan mutum ya samu shi sai dai ta bashi kanta, sai dai a tafi ko ta bashi kanta. To nawa ma a baka? Ai sadaki 20,000 ka bani. Ce ke yau shekara 20, 20,000 a dawa abin da za ta yi mu. Inda zo ce ki fita, sai dai ki ban miliyan 1. Shi kuma ogan can yana goye, ta je ta gaya masa. Tana haɗe ko a waya, ka je ya ce miliyan, ce dai miliyan ne tura, ke ce tura account. Zai iya. To wannan ne za ta fanci kanta. Wannan miliyan ɗin mun faɗe ta ne a kallon mu na zamani a yanzu. Dan yanzu wancan 20,000 ɗin shekaru 20 da ta wuce, aikin da za ta yi a yanzu za ka sha mamaki a kan kuɗinmu na yanzu a wannan shekara ta 2024. Wannan kenan. Shi ne to ana Allah ce bai halatta ku karɓa ba. Haka da ya ce bai halatta ba karɓa ba, akwai dalili. Hakan nan lami lafiya mutum yana so ya rabu da mace, kawai ya kirkiri fitina kuma ya sake ta ya ce a bai sadakinsa, to bai isa ba. Eh, zalunci ne wannan. Illa an ya khafa, sai dai idan suna tsoron ba za su iya tsayar da dokar Allah a cikin auren ba.
إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Ta kawo fitintunu. Eh,
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله
idan kun ji tsoron su ba za su iya tsayar da dokar Allah ba, to babu laifi a tsakanin mace da mijin fi mafta da fi cikin abin da za ta fanci kanta, ko kuma da ya aure ta bayan ya ba ta sadakin an tara da ta ji ya fi ƙarfinta, sha'awarsa ta fi ƙarfinta bayan da za ta iya fansa kanta nan ma.
ولا جناح عليهما فيما افتدت به.
Eh, da makamantan irin abin da yake bujurowa Eh, na'am.
تلك حدود الله.
Waɗannan dokokin Allah ne, kada ku tsallaka su.
ومن يتعد حدود الله
Wanda yake tsallaka dokokin Allah,
فأولئك هم
to irin waɗannan mutane suna daga su ne azzalimai.
فإن طلقها
Idan ya sake ta bayan saki biyu, tun da ake a talaku barata ne, yanzu ana nan ana lissafar ya yi saki biyu. Wa in tallaka, idan ya sake ta bayan saki biyu,
فلا تحل له من بعد زوجا غيره.
to bayan na uku, kaga na uku kenan. Min ba'adu, bayan na uku, fala ta hillu lahu, ba za ta halatta gare shi ba hatta ta yanke hazaujan ghayrahu, har sai ta auri wani miji ba shi ba, kuma sahihin aure lafiyayye lafiyayye, kuma sai ya kwanta da ita. Ba kawai nan da aka ɗaurin aure fitta fita ba, ba a yarda ba.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا.
Idan ya sake ta, shi na biyu in ya sake ta ba su da laifi su sake komawa. Shi na biyun wanda ya sake ta saki ingantacce, ba laifi su koma.
إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Suna kyakkyawan zato za su iya zaman lafiya, amma in halin ya yi baran-baran ko an dawo ana ganin ba za a shirya ba, to za kura dan wata tana wa iya tafarraka yi guni lau kullum min sa'ati zai rabu, Allah zai wadatar da kowace daga cikin wadatarsa.
وتلك حدود الله.
Waɗannan dokokin Allah ne da yake bayyana su ga mutane masu sani.
يعلمون.
Allah ya ba mu sani.
وإذا طلقتم النساء
Idan kun saki mata ko al'umman manzan Allah,
فبلغن أجلهن
sai suka kai dabda za su yi iddar ƙarshe daga ita final aure razi,
فأمسكوهن بمعروف.
Idan kuna ganin za ku dawo da su tun kafin su shiga jini na uku, ku dawo da su, ko tun kafin su karkare idda ta uku, sun fara iddar ne ku dawo da su, ko kuma da suka gama idda ta biyu ana jiran zuwa ta uku, to ku maza ku dawo da su. Nan akwai magana a nan, ta gama jini na biyu, to yanzu a nan shari'a tana nufi ta fara jini na uku, idan da tsarkin ƙarshe za a yi lissafi, to ta shiga fara jini na uku kafin ta gama kwanakinta, in za ku dawo da su, ku dawo da su, tunda in ba ta gama ba har yanzu tana hannunka. Amma waɗanda suke lissafi da uku, tana fara jini na uku na rana ɗaya ne ba dawowa. Shi ne fa amsiku hunna bi ma'ruf, muna fa gaya muku in ji Allah, ku riƙe su da kyakkyawa, ko kuma ku ƙyale su Da kyakkyawa, domin da al'adar Larabawa ta jahiliya, idan suka saki mace in sai jini sai ta shiga jinin ƙarshe sai su dawo da ita, sai ka ji suna faɗa a maganganun jahiliya, ni ba zan bakke ki aure ba har abada, kuma ba zan zauna da ke ba har abada.
أو بمعروف.
Haka suke mace. In saki 1000 suka yi, sai ta zo idar ƙarshe sai sun dare ita, suna dare ita sai sake sakinta, ta kusan ƙare jini na uku sai sake dawo da ita, ta wahalar da ita. To Alƙur'ani ya zo ya ce a shi sa musulunci ne ya san haƙƙin ƴa mace. Eh.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Kada ku dinga riƙe su don cutarwa, ziraran durruke, kada ku riƙe su don cutarwa. Kuma har yanzu shi ma na yanzu na cikin al'umman manzan Allah kai ake gaya, an ba ka yi ba ka yi kawai. Walalla mutum yana jin tsoron tana da masoya daman kasa wasu yake ta wahalar da ita. Allah ya ce dan kana cutar da ita ina sanani na fi ƙarfinka, ka bar ta je ta samu wanda yake son ta.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Wanda ya aikata haka ba Allah ya zalunta ba, kuma ba ita ya zalunta ɗan ba, wallahi kansa ya zalunta. Dan sai mun kama shi. Dan idan kana jin shirye-shiryen matsalolin mata a yanzu zaka sha mamaki.
Mata suna shan wahala. Akwai matar da ake hira da ita yanzu a wani program. Shi mijin azzalimi, matan ma ba ɗaya ba ne, amma kowace ranar girkinta sai ya zane ta, sai ya mata dukan tsiya. Sai ranar girkinta sai ya dake ta mugun duka, ya ɗaure ta, ya dake ta, kuma da ƙarshe zo ya samu da ita. Ana nan a ba za mu faɗi filin ba. Muna sauraron irin wannan saboda zaluntar mata da ake. Haka je suke shan wahalhalu. Maza su ji tsoron Allah. Eh.
ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
Kar ku riƙi ayoyin Allah ɗin nan fa izgilanci. Alƙur'ani gaskiya ne, ba huzu'an ba ne, ba izgilanci ba ne. Kar ku riƙi Alƙur'ani da izgilanci.
واذكروا نعمة الله عليكم.
Ku tuna ni'imomin Allah ko ni'imar Allah da ya a gare ku.
وما أنزل عليكم من الكتاب
Da kuma abin da ya saukar gare ku cikin wannan Alƙur'ani da kuma cikin hadisan manzan Allah.
والحكمة يعظكم به.
Ya nemi muku wa'azi da Alƙur'ani kuma ya nemi muku wa'azi da hadisan Annabi Muhammadu.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah.
واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Ku sani kulli shay'in alim. Allah masani ne ga komai, ijmalan mutum kenan. Duk ta hanyar da mutum ya cuci iyalansa, Allah yana sani. Ko ana zaunan, amma shi zai ci mai kyau, masu gaza za su ci. Duk ana kula da wannan. Ya ba su cikin kanki kuma yana da dama. To dai alimun ɗin tana da ma'anoni da yawa cikin ta'aqubun aya.
وإذا طلقتم النساء
Idan kun saki mata kuma suka kai adadin idda su,
فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن.
To nan da iyaye maza ake, iyayen matan da su ake, ko yayyan matan da su ake, ko kannan matan da su ake, ko wasu wakilansu. Shi dai mijin da ya zauna da mace, ta san shi ya santa, wala Allah saɓani ya ka samu na rayuwa, amma tana son sai na santa. To ta zo duk da za ta gama idda, saki ɗaya, saki rage Qur'ani yake magana a nan, ko saki biyu, an zo daidai inda bata shiga, bata tsarkin ƙarshe ba. To Allah ya ce ku iyayensu kar ku hana ta koma, a yi sulhu ta koma in ana kyakkyawan zaton wannan, kar ku hau dokin zuciya ku rantse cewa ba za a koma ba. Allah yana gaya wa iyaye wannan. Eh, yana wala ta'dhuluhunna, kar ku hana su ayyanki na azwajihunna, koma wurin matayensu, idza tarabau, in sun yarjejeniya su mazajen da suka yi sakin da kuma matayen. Nan an yi jam'i ne, ba a kawo ifradin idza tarabaya ba, an ɗauki abin ne umuman ga waɗanda irin wannan mas'alar take da su. Don wannan mas'ala ce mun yi bayaninta, kuma har yanzu tana nan a cikin al'umma. In rai ya ɓaci tsakanin mace da miji, an sulhunta, ya lallame ta, an sulhunta kuma ta haƙura, uban ya ce sam ko uwar ta ce ba za ta dawo ba, kuma har yanzu aurensa ne tunda ba ta gama idda ba. An gane? Idan ya ce ya dawo da ita, ta dawo. In ma sun riƙe ta zai ta gama da suka aura wani, wancan dawowar da yake ta dawo, ta dawo. To a nan kuma akwai hukunci na cewa to ta gama idda kuma ta gama idda. In ta gama idda yanzu ka san sai da sabon ɗaurin aure ba zuwa zai bala'in yan zance, yanda za a jira wancan shi ma kaza zai jira. To nan ma shari'a ta ce a dubi zamantakewar da suka yi, in ba zaluncinsa ne yawa ba, koma ta hannunsa ya ba layi, dan ko ba komai ta san wani abu daga halinsa, ko ba komai ya san wani abu daga halinta. Yanzu inda za ta je sabon biki za a yi, shi wanda za a aura din sai ya yi sabon fahimtarta, ita ma sai ta yi sabon fahimtarsa. Wala ta zulu wannan yanke na zuwa ji wannan idan tara ba bai na bil ma'ruf zalika.
يوعظ به
Wannan ne wanda yake muku Wannan Zalika, wannan hukunci, yu azbi, Allah yana wa'azi da wannan hukunci.
يؤمن بالله واليوم الآخر.
Wa yake wa'azanta? Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ni ba da kowa nake ba, da wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, in ji Allah.
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
Wannan abin da muke gaya muku na bin dokokin Allah shi fi tsarki gare ku na a cikin zuciya, wa tsare fi tsarkake ku A zahiri.
لا تعلمون.
Wallahu ya alamu, Allah yana sane, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku san komai ba. Eh, Allah shi ya ɓoye abin da ya ɓoye. Wala Allah cikin komawar a samu ‘ya'ya nan gaban nagari wanda duniya za ta alfahari da su. Har magana kuma an rabu, wata an rabu da ciki, ta je ta haihu, kuɗin ciyarwa, shayarwa, dole shi zai baya, ta kuɗin goyon ciki shi zai baya, tunda har yanzu a hannunsa take, ba ta haihu ba. Kuma can an ɓata, an saki mace ta tafi gida tana da ciki, shi mijin shi zai dinga turawa da sabulu da abinci da sutura da komai har ta haihu. Sai sun haihu suka rabu. Idan suka haihu, idan ta haihu aka rabu, don za ta shayar masa da ɗansa, shi zai biya ta. Idan kuma ba za ta shayar ba, sai a nemo mai shayarwa. Fa in ta'asartum fasaturdu lahu ukhra. Haka shari'a ta bi. Wal walidatu
يرضعن أولادهن كاملين.
Su iyaye mata A yanda al'adar shayarwa take ta shari'a, wadda sai yanzu duniya ma wai take magana a yanzu. Yawa da 'yan boko mata in suka haihu sai su dinga ba da ɗansu aje, ba sa son goyo. Allah ya ce su iyaye dai aula su shayar da 'ya'yansu. Su shayar da 'ya'yansu, amma ba wajibi ba ne. In sun bayar an shayar ɗin, aula da hunna, 'ya'yansu shayar. Shine yurdina, su shayar da, za su shayar da 'ya'yansu, su 'ya'yan nasu haulai ne kamilai ne, cikakkun shekara 2. Ɗa zai iya shan nonon uwarsa wata 24. In an yaye shi a wata 20, wannan wani abu ne daban, ko a 22, ko a wata 18 ma, ko wata gadiya ta sa uwar ta yi rashin lafiya, ko uwar ta mutu ya ƙi karɓi nonon kowa, ko wani abu ya sa tun ma kafin ya kai haka an yaye shi, to ba laifi ba ne. Amma dai cikakken yaye shekara 2. Kuma nonon uwa shi ya fi kawo ɗa fasaha, nonon uwa shi ya fi kawo wa ɗa tausayin uwa.
لمن أراد
Da wannan fa ba wajibi ba ne ga wanda yake so ya cika shekarun yaye ko watannin yaye, wata 24 ne.
وعلى المولود له رزقهن.
Akan ubansa shine rizquhunna, ciyar da su da shayar da su da tufatar da su, alal mauludi lahu, yana kan wanda aka haifa a ɗan. Kawai a nan ka ce wa alal abi, amma zai ce wa alal mauludi lahu, akan wanda aka haifa masa, mauludi, mauludi lahu. Qur'ani bai zo da mauludi ba. A'a, kai dai baka san karatun ba, amma ma'anar maulidi ne istilahi gaba ɗayan Qur'ani maulidi istilahi ne, saboda girmama annabi ne maulidi. Kuma sunan ma kake nema, kuma sunan gashi nan. An sunan kake nema, in kalmar suna ne. Amma mun ba muradin mu ma wannan kalmar sunan ba, dan ba akan maulidin annabi take magana ba. Eh, amma shi alqur'ani gaba ɗaya su kira da yake manzon Allah. Na'am.
وكسوتهن
Shi zai tufatar da su da kyakkyawan zama, tufatarwa. Har alqur'ani na magana shekara 1400, har da 90 ma. To amma yana magana kiswa, tufatarwa, yayin da wasu kabilan sai dai gaihi a wannan, amma shi yana gaya maka.
لا تكلف نفس وسعها.
Ba a ɗora wa rai wani hukunci sai abin da za ta iya. Shi za ko kotu aka kai mutum wajen shayarwa da ciyarwa da tufatarwa, sai alƙali ya tambaye shi samun sa, ya faɗi gaskiya, nawa yake samu a wata, nawa zai iya bayarwa. Idan mutum a wata bai sa ce ya samu naira 50,000 ba, to ba za a ɗora masa buƙatuwar wanda a shekara yana, a wata yana samun 500,000 ba.
Shi kuma mai 500,000 kada ya la'akari da abin da aka ɗora wa shari'a kan mai 50,000. In ta aka yi duk wata ya bata ₦10,000. Shi kuma wani buluniya ne, kuma mai kuɗin ne, shi kuma duk wata ta kama 100,000 zai baya. Saboda ya cikin daɗi ta taso, inda ya zaba mata ɗansa ne kuma. Inda an rabu ba a cika sulhu ba, ana samun matsaloli. Eh, kuma shari'a ba haka take so ba, saboda ba a sani ba. Nan gaba, wai kakkai tsammanin nan gaba ta kusa, yaron da ake rigima da shi aka rabu da uwarsa da ubansa a kotu, kotun yana ciki aka yi faran-faran baya. Wala Allah sai nan da shekara 30 masu zuwa zai zama hamshaki. Uwar ta je ta yi aure wani waje can, shi uban yana sai zai tattara su kuɗi mala ko ba zai iya ba. Sai mu zaune dan kareren gida, ala Allah ma wanda ta aura bayan rabuwarsa da uban ya wancan din ya mutu, ita ba nan da ma miji a lokacin, shi kuma ga shi ma matarsa ta mutu. Buluniya ne na gaske, ya ce baba ai sai a da auren nan. Daga za ka za ɗauko wata ga wannan, ce yaro so kake a mayar da auren? Sai babu ya ga abin da ya mun, ga abin da ya mun, da baran baran muka raba kotu nan ma ya ɗau wani abu ya mutu da mutu. Ta ce to mun yarda shi kenan. Kaga Allah ya haifar da ya gabata ya farar da wani abu. Shine ba a so a rabu shajarar majara kan zamantakewa aure, ba san me aka haifa ba. Eh.
لا تضار والدة بولدها.
Kada a cuci mahaifiya saboda ta haihu a batta, ce ba zai bayar da ciyarwar da shayar ta bata wa in jefar da shi za ta je ta jefar da shi, shi wa ruwansa. Shari'a ta ce kar a yi haka, kar a cuci uwa saboda ɗanta.
ولا مولود له.
Shi ma wanda aka haifa masa kar ta zama tana da manya a kotu ko tana da wasu manya, samunsa bai fi 50,000 ko 40,000 a wata ba, a je alƙalai su zare masa ido da wasu ma'aikata a ce duk wata sai ka ba ta 25,000, a cuce shi. A yakan yi haka. To alƙur'ani yake kada a yi haka. Eh.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Shi wannan ɗaukar nauyi ɗin sai aka ce uban ya mutu, to ai waris magajin yaron sai a zo a duba suwaye magada cikin mutane 25 ɗin nan, mutane 15. Ai ɗa yana gado, uba yana gado, ɗan uwa shaƙiƙi yana gado, la'abi yana gado, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ammi shaƙiƙi, wato ammi shaƙiƙi kanan uba, uwa ɗaya uba ɗaya, ba yana gadon mutum ba? To ya zo ya biya, ya zo ya biya wannan abin. Ai in yaron yanzu ya dukiya, da zai dukiya yaron nan da shekara 25, ba shi da uwa ta rasu, ubansa ya mutu, ba shi da ɗa, ba shi da mace, ba shi da ‘ya, ya zama na ba kowa sai wancan kanan ubansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ca zai kan yayana ne, waye da ci dukiyar? To yanzu ma a kirawo shi kotun ya biya kuɗin shayarwar. Sai ce ni wallahi biya, in yi wani abu nan gaba ta za ka ɗan uwan yau ana ɗora sunan ma dangi, sannan sana wani abu mai sauƙin ma hukunci. Wannan yaron da ni da ubansa uwa ɗaya uba ɗaya, kaga kai li'abinsa ne ko ɗan uwansa ne li'abbi shaƙiƙi ko ammi shaƙiƙi, ammi li'abbi da shaƙiƙin ubansa shine alal warisi ɗin. To a nan ma har ƙasa da hakan wannan lissafin da aka yi. Eh, ya ce ni shaƙiƙin ubansa ne, eh, wannan amina ne, ƙanan babana ne shaƙiƙi. To wannan kanan baban kan ko yayan baban kai zo ya bi alal waris na zai zalik, shine alal waris din.
وإن أرادا فصالا عن
Idan kuma uwa da uba sun yarjejeniya za su yi za su yaye ma kafin wata 24, sun yi yarjejeniya za su yaye din, suka yi shawara, ba laifin gare su dan sun yaye yaro.
وتشاور فلا
Ya ji cazar a kotu ce yawa, tun da aka yi wata 13 yake kai a yayi shaka, ta ce a bari ya wata 16, ɗaya 16 da ya ce a yayi ba komai.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم.
Idan kun yi nufin su shayar da ‘ya'yayen naku,
فلا جناح عليكم ما آتيتم
Babu laifi a gare ku idan kuka miƙa musu ladan shayarwa ɗin bil ma'arufi, kowa da ikonsa. Shine ma'arufi ɗin, ba wai yayi kankan ba yana da shi, ba kuma a takura masa ba, ba shi da shi, shine ma'arufi.
واتقوا الله واعلموا أن الله
Tsoron Allah, sani Allah yana ganin abin da kuke. Nan za mu tsaya. Sai maganar matan da aka buka aka bar su kuma za su yi takaba da idda, su za a yi magana. Sai dai ƙur'ani kenan. Alhamdulillah. Na'am.
Annabi karatu gaba ta shekaran jiya.
Shekaran jiya.
Na'am. Ya saki mai ciki.
In an saki mai ciki.
Na'am, kamar bayan wasu ɗan mintuna sai ta haihu.
Sai ta haihu.
Za ta iya yin aure.
Za ta iya yin aure.
To ne shi wanda ya sake kan ba damar ya mai da take nishi ma sai dan sake sabon aure.
Shi wanda ya sake tan ba?
Na'am.
Ya sake sabon ɗaura aure. In ya zo kafin a ɗaura da wani ya ce wallahi ya tuba, a ce to a ɗaura da shi. Ai ta riga ta fita daga iddarsa. Sai an sake sabon ɗaura aure. Sai an sake sabon ɗaura aure. Wannan ka gaya wa kowa, ko ɗarkarkai. Ko ɗarkarkai. Sai an sake sabon ɗaura aure. An gane ko? Na'am. Matar da aka saka tana cikin jini. Ba da shi za a fara lissafawa kuma sakin ya yiwu. Ba da shi za a fara lissafawa kuma sakin ya yiwu.
Ya ce, kamar wanda suke matarsa ya ce na su ciki na su ciki su biyu haka.
Na'am. Eh.
Yanzu wanda suke a matsayin ya
Ai shi muka fara buɗewa ba ala ce ba ka na aka fara? Ai duk wannan matsalar na fara. Saki uku ma na ɗebo. Annabi ya ce ana wasa da littafi katina? Sai na Umar ya ce duk wanda ya saki uku da baki mun zartar masa. Wannan mazhaba ta mu ji akan haka take. Hatta shari'a commission akan wannan fatawa take. Dan akan malikiya aka rubuta shari'a commission na Kano. Suka lima Malam Ismail da malamai na kowane ɓangare akai wannan. Saki uku a kalma ɗaya saki ne, to balanta na biyu. An nantar da uku ma balanta na biyu? A da biyu.
A shi wanda farko ya yi saki da na biyu ta koma, to da ta ƙara dawo da ya ƙara bayan ta koma ɗin, to ya ƙara saki da na biyu shi ne wannan furucin.
To ba ukun kenan ba?
Ga ɗaya ga biyu.
Ai shi ne ga ɗaya can da aka dawo kuma da ya ɓaci ce na sake ki na sake ki. To ai ya haɗa aurenka. Ai na gane ka. Ai ukun kenan. Ga biyu ga ɗaya nawa kenan? Uku kenan. Da wanda daga farko yake na sake ki na sake ki na sake ki. Eh, a jere. Da wanda yace na sake ki ta tafi aka dawo rai ya sake ɗaki. Yace na sake ki na sake ki. An haɗa uku kenan. Kai da wanda ma yake na sake ki sake uku. Kaga ba wancan ba ne ba ma. Kaga shi da wanda yake na sake ki na sake ki kaga sai da ya kaya biyu uku. Ya eh wancan ku da sauƙi ce ke na sake ki saki uku. Akan haka muka yi magana. Ta saku. Ai da yawa ga suna waya wallahi rai ne ya ɓaci ka ga mutum ma kamar ka zama ka ce kai shakare na mana hankali. Ranka ne ya ɓaci baka san shari'a ba. Shi sa tun matsala kada mutum ya kuskure ya saki biyu a kalma ɗaya ko a lokaci ɗaya in za ka yi ka yi ɗaya. San baka san me zai yawo ba. In za ka yi ka yi ɗaya a duk ɓacin rai ka yi ɗaya. Yar mai akwai ka aura ba wai dan akwai ɗin ba. Ba ka da jari waye kake kayi saki uku kana sakin kafin ɗan mintoci mahaifin ya bugo waya. A ina ake ma'amala da shi bai zama ya sake ba mahaifin. Ana tare za tana iya gara ta uku kai uku mutum ya yi. Gara ta da nesa. Uku mutum ya yi, ya yi na wauta ko na bidi'a ke. Tana shirye-shirye ke to ya bugo waya ke a waya ba bace ko kin gama a bace ga shi bai sani ba. A ina kuke mu'amala ne kaza ka samu wani aiki na NBC yanzu aka ce me kake yi? To ne kake yi? Barna ce.
Barna yake yi. Da yi ba shi da shari'a idan aka yi ta hankali ya zauna lafiya. Eh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
Amin.
حتى الهدي بالأجر والهادي إلى صراطك المستقيم.
Amin.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.